سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا إلى الحق وإلى طريق المستقيم ببركة القرآن العظيم وبمن أرسلته رحمة للعالمين. واعف عنا يا رحيم، واعف عنا يا كريم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
صدق رسول الله. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم. إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون. من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A jiya mun tsaya cikin suratul Nahl aya ta 102, wanda insha Allah rabbi za mu kai ƙarshen wannan sura, wacce kuma idan Allah subhanahu wata'ala na mana baɗi sai mu tashi cikin suratul Isra'i in Allah ya nufa da rabu ko ba mu ba ne sai a ɗora kai. Wannan sura mai girma tana koro bayani ne akan raddi da Allah yake yi wa mushrikai akan tuhumar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan mushrikai suke yi cewa annabi shi yake kagar alqur'ani da kansa ba daga Allah ba ne. To shine Allah yake faɗa musu ya ce wala qarina alama annahu yaqulun, haƙiƙa mun sani, haƙiƙa su suna cewa inna ma yu'allimuhu bashar, cewa shi wannan alƙur'anin wai wani mutum ne ba a zame Isra da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda an gan shi makeri ne annabi kan ɗan zauna wurin sa haka suna ɗan hira, sai suka ce shi ne Isra da manzon Allah wannan alƙur'ani. To sai Allah ya ba su amsa ya ce ƙur'ani ai lisanin lazi yulhiduna ilayhi ajami, ai wannan da suke karkata danganta shi zuwa ga manzon Allah cewa wai shi ya koya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Qur'ani, ai shi ba ajami ne, ma'ana ba balarabe ba ne. Kun ji an ce mutum ba ajame ba ana nufin ke baka ba, a'a, in dai ba ka jin larabci kowane irin yare yake ji, in dai ba larabci ba ne sunanka wannan ajami. Ice wa haza lisanin arabiyyun mubin, shi wannan alqur'ani ai yaren larabci ne mabayyani, tsantsan balarabe ne, mabocin kunshe da hikima, domin duk abin da aka ce ya zo da wannan yaren larabci, duk wanda ke ba larabci ba to ai bayan sai da aka shi alqur'ani da haka ya zama balarabe. To fa kaifa alahu ajami, ta yaya za a yi mutumin da baya jin larabci zai koyar da alqur'ani? Innal ladzina la yu'minuna bi ayati llahi, ita haƙiƙa waɗannan da ba sa ba da gaskiya da ayoyin Ubangiji, la yahdihum Allahu wa lahum azabun alim. Allah ba zai shiryatar da su ba, wato ba za su samu shiryar Allah ba, dan wanda duk bai yarda da Alƙur'ani ba, bai yarda da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, to ai ba shi da shirya. Da haka Allah ya tare da musu azaba mai raɗaɗi. Nau'in azaba mai raɗaɗi ko tana da wani wannan wato bayyana mai yawa, domin raɗaɗin da Allah yake faɗa Nau'i ne na wata irin wasu azabobi kashi kashi, ba guda ɗaya ba ce miki azabar wuta ki santa iya ƙoniya, a'a, tana da nau'ika daban-daban. Saboda haka inna ma yabtar kadhiba allazina la yu'minuna bi ayatillah, dahir dai waɗanda ba su ba da gaskiya da littafin Allah ba, shine ayoyin Ubangiji Alƙur'ani, su ne suke ƙirƙirar ƙarya, ba wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Su ne maƙaryata, domin su suke ƙaga ƙarya suke danganta ta zuwa ga fiyayyen halitta. Wa ula'ika humul kazibun, kuma Allah ya ƙara ce su ne waɗancan daga su ne maƙaryata. Man kafara billahi, in ja ko? Man kafara billahi min ba'da imanihi. To wannan ana so a ba mu labarin waɗanda aka tirsasa a cikin garin Makka aka tsare su, ba su zo ba. An ce akwai Ammar bin Yasir wanda aka dinga masa azaba, aka dinga masa azaba kan ya warware imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har sai da ya amsa. Amma me ice annabi ya mata tambayoyi da zai faɗa masa, sai ya ce to wannan wanda suka yi imani ba da imanin su illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innu. Ita to banda waɗanda duk waɗanda suka kafirce da sani suka ƙi bin Allah, suka ƙi bin addinin Allah, to waɗannan akwai tanadin da Allah ya yi musu. Sai dai waɗanda aka tilasta su, amma inda aka tilasta su zuciyarsa tana nitse da imani. Dan an ce ya zo gurin manzo ya ce ya Rasulullahi, ya ce an tilasce ni abu, sai ce sanda kake faɗa kalmar kafircin ya zuciya ka ce wallahi na baya so, kuma imani na ƙarfafuwa a cikin ta. To shi ne ce walakin sai ce waɗannan su Allah ya yafe musu, kuma za mu je yafiya a gaba. Yace amma banda waɗanda walakin man sharaha bil kufri sadaran, banda wanda yake cewa ƙirjin sai ɗaukaka da kafircin, yana kafircin yana jin daɗi yana so, fa alaihim azabun min Allah, waɗancananka fushin Allah ya tabbata a gare su. Wanda wasu malamai suna cewa ba a ce Allah yana fushi, sai dai a ce azabarsa, nau'in magana ta kan zo haka, amma su malamai sun ce a haka izuwa alƙur'ani qadab, da haka ba za su canja wannan magana da haka ba. To wallahu a'lam, mu dai almajiran ilimi ne, duk wanda muka ɗauka muna neman Allah ya da maganar mu, abin da muka faɗa ba cikin wani reni ba ne. Walahu azabun azim, kuma azaba mai girma ta tabbata a gare su. Na'am malama.
ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين. أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون. لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون.
Na'am. Ubangiji maɗaukin sarki ya ce, zalika wancanan ka bayani da aka koro a kai, wannan bayani da Allah ya faɗa mana shi a kai, ya ce to, li'annahum dan haƙiƙa su istahabbul hayatar duniya, sun fifita rayuwar duniya, ma'ana sun zaɓi jin daɗinta, ma'ana jin daɗin rayuwar duniya, duk abin da zaki ba kya gano Allah, ba kya tunanin akwai tashin alƙiyama, ko a amana, ko a magana, ko a mu'amala, ke dai duk abin da kika yi miki daɗi a rashi yake aikata, to shine alamar kin zaɓo wa kanki rayuwar duniya ki ji daɗin ta. Alal akhirat abu same cancanta da Allah za ku ce rayuwar lahira. Wa anna la la yahdi al kafirin, haƙiƙa Ubangiji baya shiryan mutane waɗanda suke kafirai, wanda suka kafirce da al'amarin Allah, suka kauda kai daga dukkan wani al'amari na Allah da aka gaya musu, Ubangiji ba zai shirye su ba. Domin duk wanda ya zaɓa wa kansa rayuwa ta duniya da ƙarya da yaudara ta cikinta, to bai so wa kansa makomar da Allah ya tanadar wa bayi mumini ba. Shi ne ce ula'ika allazina ɗaba Allahu ala qulubihim, wa'annan su ne wanda Allah ya yiɓe zuciyarsu. In an ce Allah ya yiɓe zuciyarsu, duk inda za a gaya miki Qur'ani ba za ki ji shi ba. Duk daɗin sa da ke kamar matsa miki akai, ba za ki taɓa son sa ba. Wa sam'ihim, Allah kuma ya yiɓe kunnuwansu, jinsu ba za su taɓa jin shi ba. Wa absarihim, ba za su gan shi ba. Ma'ana za ki ga alƙur'anin kin ji shi karatunsa kuma kin gan shi, amma jin ba na karɓa ba ne, ganin ba na amfanarwa ba ne. Duk wata zo gurin da jin alƙur'ani zo ta ji wani laifi makamancin nata ko na nata, to idan ta gyara ita ce wacce Allah yake yi da ita, kuma ita aka rako ta ci riba wannan zama. Wacce ta zo da laifin da san tana da shi, Sai ta yimɓe zuciyarta bata gyara ba ta ƙi, to ita ce wacce ake sa daga cikin marasa rabo wurin Allah. Allah shi san bayansa da ya tsara su. Wa ulaika humul ghafilun, ce to waɗancanan ka su ne gafalallu amma ya radu bihim, da abin da ake nufi da su, ma'ana sun gafara da haka Allah ya gafara da zuciyarsu, zuciyarsu ba za ta fahimci komai ba daga wani abu na al'amarin Allah za a gaya musu ne, wato duk abin da za a gaya musu na al'amarin Allah ba sa buƙatar sa a kasance lahira ce ko azaba lahira ne suke kamar wani tatsuniya ce. Akwai wannan ana faɗin alamar lahira gani suke kamar kawai taruwa ke da shekara a yi musu waƙa a kuma bari wata shekara a maimaita. Wallahi al'azim qur'ani ba haka yake ba. Hatta wannan zama da yau da mun yi wallahi hujja ce ta Allah. Wallahi ba zama ne dan mu gan ku gan mu ko mu nishaɗi ba, wallahi wannan abun farin ciki ne mun haɗa Qur'ani, ba abin da ya fi daɗi a ce kowa da gaishe gurin dan Qur'ani ya zo. To amma ba inda ake zai yake saka ki zo baki canja halayenki ba, kina da wani halayen mu na ku canja ba, shine ake tsoro kar ki mutu akan wannan, ki mutu akan wannan to ba ki da rabar rahama. Amma in kin ji kin gyara irin ku Allah yake so subhanahu wata'ala. Ita la jarama haqqan ko tabbas annahum fil akhirati humul khasirun. Haƙiƙa waɗannan suka gaba da barin sauraron wa'azi na Allah ko Alƙur'ani su ne taɓaɓɓu a gurin Allah. Da haka limasirin ilan nar khalidina fiha abada, Allahumma ajirna minan nar. Saboda makomar ta zama ita ce wuta ce kuma suna matabbata a cikinta. Allah ka mana tsari. Na'am.
ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Na'am. Ubangiji maɗaukin sarki ya ce, summa inna rabbaka, to wannan kalma da aka ce summa inna rabbaka shine lamma kanat al-hijratu lillahi wa rasulihi sallallahu alaihi wa sallama, yayin da an Ubangiji ya danganta hijira ice wanda suka hijira wa man kana hijratu lillahi wa rasulihi, wanda suka kaura dan Allah da manzon Allah, karna Allah ta'ala ismu ma'a ismu nabiyhi sallallahu alaihi wa sallam, sai Allah ya haɗa sunansa da sunan annabinmu shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabin alfarma, annabin daraja. Sun ba ƙara sanai ce sun ba inna rabbaka shine ai bi maghfiratihi wa rahmatihi lillazina hajaru. Yace sannan haƙiƙa Ubangijinka shine lillazina hajaru min ba'd ma fitunu, ya ce haƙiƙa ramar Allah da gafararsa yadda ta tabbata ga waɗanda suka yi hijira bayan an fitine su, an tsare su a garin Maka, an sa sun tawarwar imaninsu don a ci mutuncin musulunci. To ita wannan rahama Allah da gafara ta tabbata a gare su, Allah ya gafarta musu. Ko wani abu da aka tilasta ki da ba za ki iya ba, ko aka fi ƙarfin ki aka yi kika yi, to ba ki da zunubi gurin Allah. Allah ya yi wa al'umma manzan Allah ya ta kaɗai rangwame akan wanda aka tilasta ko abin da aka so ba zai ba. Kun gane da kyau ko? Da haka kamar da za a ce an shiga musu guri an sa an musu fyaɗe ko makamancin irin wannan aka tirsasa ta da yin zina a zuciyarta ba ta so, to wannan kawai ana sa mata Allah zai gafarta mata domin ba da amma tana ce a nan gyara, a dan gyara kaga dan nan, to ita ma ta so. Ta so ta ƙara miƙa kanta kenan, da haka ba ta ci. Wa sabaru sun majahadu, sannan suka zo suka yi yaƙi tsawa kalmar Allah bayan sun yi hijira sun dawo Madina. Wa sabaru, suka yi kuma haƙuri da irin duk wani abu da suka samu, domin haƙurin nan shine sun zo sun samu wani abu da canjin rayuwa. Inna rabbaka, haƙiƙa Ubangijinka, min ba'ada, bayan waccan matsalar da aka samu, lagafurur rahim, lalle mai yawan gafara ne kuma mai jin ƙai ne. Kun ga Ubangiji sai ya jero duka abubuwan da suka yi sai aka ce an gafarta musu.
Sai ya sake cewa to yawma ta'ti kulli nafsin, ka tuna rana ita ce ai uzkur ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yawma ta'ti kulli nafsin tujadilu an nafsiha, ranar da za a zo da kowace kai ke ɗin nan da kanki da kowace tana musu tana jayayya da kanta akan ayyukan ta gani anya ko ni ne wannan, yaushe ne wannan, kin gulma kin ƙarya, an baki amana kin ci, mijinki ya baki unguwa kin tsallake da bai aike ki ba, kin shigo da wanda bai halatta gidansa ba, kin yi waya da wanda bai kamata ba, kin in inda zai ga kuna waya da shi kin san ba zai sau ba, kin yi duk cin amana ne. To wannan ƙananan abubuwan an fito miki su ranar kiyama sai ki gigice, ki dinga anya ne ce ko kaina ne, saboda an ga hisabi. Kuma duk laifin da aka nuna miki a lahira ƙarara to ba sauƙi ba, ba sauƙi. In an ce miki za a miki hisabi wallahi sai kina da wuta. Da haka ake so a ce mana udkhulul jannata bi ghairi hisab, shi muke nema. Duk wani abu daga ɗan adam yana yi wai yana so ko ya zama Allah ko abin da yake so kenan, radiyallahu anhu wa radu an, shikenan mu yarda da Allah, ai Allah ya yarda da mu, shikenan rayuwa ta gama. Ba wani abu yake bayan wannan. Duk wani abu yake bayan da Allah ado ne, shi kadai ake so. An gane ko? Hakan ko ba zai samu sai mun yi haƙuri da duniya, sai mun yi juriya, sai mun kawaici. An gane ko? To shine ya ce za su yi da kansu. Wata ya ce wata wafa kullu nafsin ma amilat, za a cika kowace rai, kowace rai Allah ce za a ba ta gwargwadon abin da ta aikata. Wa hum la yuzlamun, Allah ce ba za a zalunce su ko ba. Biki yi aiki ba dora miki, a'a, ba ruwan Ubangiji. Nasaba ba ta kwatar wani. Domin Annabi alaihi salatu wasallam ya taɓa ga sayyidatina Fadima, ce ya ke Fadima ki bi Allah ki bi mijinki, kasancewa ina annabin Allah mahaifinki ba zan amfana miki da kowa ba. Annabi ne bai ga mata sai da binki da Allah da haƙuri da gidan aurenki. Ku duba ku gani, annaba kake rarrashin Fadima in ta zo, ko da sun ɗan samu matsala sai na ai ko yana samun wannan, in aka ɗan samu sai a gani maza ba ce ba ta samu matsala ko ai uwar gida ce ita. In aka samu wannan matsala aka zo to shine sai a ɗan yi haƙuri, haka ake yi sai a ɗan gyara tsakani, shi ya zama na gaskiya. Ki ɓata ɗan ɓata, amma ba fa wanda aka sani ban tashi hankali a sa wani tsakani ba a so. An gane ko? Ba abin da Allah baya son shi irin sakin aure. Yace a manzo Allah ya ce a halal, a ya ce abghadul halal inda Allah, ya ce adala halak a baki gurin Allah, ya ce saki. Da haka mata ku yi haƙuri, ku yi haƙuri da gidan aure. Na san kuna yi, ku ƙara, ku jure har a sa masu farin ƙyallen na maza mu su ɗauke mu su kai makabarin mu, alhamdulillah. Kuma mun riga mu tafiya mu tadda su cikin ni'ima, mu tashi a matan sa alƙiyama. Wannan shine abin da muke so kenan. Wa daraba Allahu masalan, sannan wani sanya misali da alƙarya wace ce Makka. Kanat aminatan, ta kasance mai samun aminci, mudma'innatan, wato mai kwanciyar hankali, ga ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Ya ati ya rizquha ragadan, arzikinta yana zo mata a yalwace. Kun san kafin fara magana yalwa sai an faɗi me ake nema, an samu aminci wato da kwanciyar hankali, sai kuma arziki ya zo, ko ba haka ba? Ko ƙasa ce farko so ake a samu kwanciyar hankali, a samu kai ne nutsuwa, sai kwanciyar hankali, sai ku arziki ya zo, ko ba haka ba? Ko gida ne idan kishiya da kishiya suna rigima, mijin bai iya abin arziki a gida, wallahi zama yake kaman wani abu, sai a bai da mai gida kaman munafiki. Amma kun haɗa kan ku ne kula kula da haƙƙinsa, ba haɗa kai da gulma da ake ba daga cutar mai gida. A'a, in ya ce ko zai ƙaro ta uku duk ku haɗe mara ku ta da fitila ku zuga ma ƴaƴa, sai ba sai a kasa gane kan kowa har sai ya ce ya haƙura. Bayan ke ki ɗan komai a so ɗan gyagije ɗan yarinya yarinya, ko ba haka ba? Sai ki ce ke baki san wannan ba, ba laifi ba ne, amma shi bai san martaba ki. Duk wata san in ya san martaba ki ya ƙaro ba laifi ba ne. Abin da yake tawo da dattijuwar mace iri na a ce aka a ce aje a ce kin kwana biyu an watsa ki baya, wannan yana ta da kowace mace hankali. Haka ne mata? Amma za a martaba ki a girmama ki, a ce kayan mata ɗakin ki aka ke bari amana biki sata a ciki ba, sai ta ga gida ya zauna lafiya. Sai ka ja girman ki, kowace ta da ke dole ta bi ki da girmama ki. Dan ko ba ɗaya ko ba jima gida na ku zai da hannu, domin babba shi yake ba da shawara gida, amma in ya san kansa. An gane da kyau ko? Yawwa. Ita ya ta ya ce arzikin ta ya zo kowane a wadata ko min kulli makanin, ta ko da kan wannan gaskiya da amana, to wallahi sai an zata da ke abin shi da ke to mun kasa ganiya. In aka haka za ga Allah ya taimake mu. Na malama ja mu ji.
ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون.
Wa qad ja'ahum rasulun minhum, haqiqa jakadan mu shine manzo ya zo da gare su, fa kazzabu, sai karyata wannan manzon mutanen garin Makka kira kira a lokacin nan, fa aka mu da azab, Sai azaba ta kama su wa zalimun ala su man zalunta kansu. Ma'ana kamun azabar Allah subhanahu wata'ala idan ya tashi ta sai ya baka da yaron gidanka. Su mutane maka ai da wa'anda suka rena barorin su bayan su su dora musu azaba. Su za kuwa suka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma suka yaƙe su. Aka yi musu kamu da wanda aka ba su a bayi. Kana ganin kai mai mulki, wasu aka dinga yan kashe su, wani ma yaran su suka kakkashe su daga ciki. Shi sa addinin musulunci tsari ne da shi. Na'am.
فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون.
Na'am. Fakulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba. Allah madaukakin ce ku ci da abin da muka arzuta ku da shi. Shine halalan ɗayyiban, halak wata ke mai daɗi. In an ce halalan ɗayyiban, duk abin da Allah ya sanya miki na halal ɗinki daɗi ne da shi. Amma haram cike da fargaba da tsoro. Kuma in kuka ci, ce wa ya ce to idan kuka ci abin da kuma wasu kuru ni'matallahi, kuma ku gode wa ya salam, ku gode wa ni'imar Allah. Shi wa yashkuru ala zalika bi ibadatihi. Abinda ake so ke idan Allah baki ya baki mu yake Allah na gode ma ni, a'a, a ga alamar gurbin godiyar ki ta ni'imar nan shine ma'ana. Duk wanda kuma zance ta san alƙur'ani take ita da Allah ce aka in za a karatu mai malama ta ja duk mai zance ka ta kuma shawar wuta zaman ta a wajen Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta yaya ake kai ta mana alƙur'ani? Bai kamata ba. Da ɗaga waya ki amsa, kar wata ku amsa mana waya a gurin nan, ba ma buƙata. Allah muka zauna miki da ko ya dasa miki da ba za ku samu halaka gaba ɗaya ba. Alamar ce ibe da bi ibadati, ma'ana bauta masa wa da shi kadai Allah. Kisan Allah shi kadai ne. Wa hadha sha'ani min man ya'budu Allah ta'ala wa da sha'anin wanda ke bauta Allah shi kadai, fa innahu yashkuru ala ma an'ama bihi alaihi. Duk wanda yake kaɗai ta Allah shi kadai ya yarda ya gode wa Allah kenan, ba sai kin furci da baki ba. A ga duk abin da Allah sa ni'ima kina yi, to shine alama kin gode wa Allah da bakin ki kenan, ba sai kin faɗa ba. Yace in kuntum iyyahu ta'budun, in kun kasance Allah kuke bautawa. Na'am.
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم.
Dahir ne harrama alaikum almaitata, Allah ya haramta muku cin mushe. A lokacin suna cin mushe, amma shi da musulunci sai hana cin mushe. An ce akwai wani ciwo a cikin mushe da an ci yake faruwa, shi yasa Allah ma ya haramta cin sa din. Sanda rai dabba ta mutu da wannan jinin jikinta, akwai wani abu da yake faruwa. Waddama da jini da sai a soki dabba tana tsaye sai ta tara jinin, sai ta zuba da jinin shar shar sai a je a dafa shi kamar hanta sai a ci. Ce to aka hana. Wala hamil khinzir, da naman alhanzir, shine naman alade. Shi naman alade ɗin nan yana hana ma kishi. Duk mutumin da yake cin naman alade baya kishi, ko za ku ci batarsa a gaban sa ba zai kishi ba. To mu an Allah ya hana shi. To da alhanzir ya to da wasu abu suna daga wasu abu, akwai mutane wanda aka bari su cikin alhanzir da bururruka. Wa ma uhilla li ghayri llahi bi, da abin da aka yanka shi ba da sunan Allah ba. In ga aka gida gidan dan bori ce ai za a yanka wa inna uwa suna wannan akuya aka faɗi sunan ta aka yanka shi, wanda ya ci ya ci mushe. Sa cin naman gidan wanda ya san bori ake yankan naman gidan ka ci, kai ma ka ci shirka, ka ci abin da bai tare da Allah. So ba da sunan Allah ake yanka ba, da sunan wani abu ake yanka daban. Da haka wannan naman ba abin karɓa ba ne a gurin ku, kiyaye. Kamar ɗirra. To amma Allah sai ya sanya wani abu a nan, ya ce wanda ya buƙatu ya matsu, wata matsala ta kama, kin yi tafiya a daji ko ana sai ga aka samu shan, ko kuma a cikin halin gida ne babu abincin, bayan da matsala ta faru ta yunwa, a Allah ya sani kin yi ne wato gairu bagin, ba dan wannan ba, wato ba dan wannan, wato kama zunubi, kama a ce wannan aka yi shi wannan bagin, kamar ma'ana a ce ƙetare iyaka, ko kuma a ce wala adin, shi ne ta'addanci, ka zama ka yi shi don zalunci na saba wa Allah. Domin bagin shine azzalimi mai saba dokar Allah, adin shine ɗan ta'adda mai keta dokar Allah, wanda ya tafi yawon fashinsa ko wani abu.
Fa inna Allah ghafurur rahim. To haƙiƙa Ubangiji mai yawan gafara ne kuma mai jin kai. Duk abin da ta ga ya faru gare ki, ko a daga ko a ɗaya, kin san zunubin ya faru, kin san ba a kanki ba ne, kin sani ke tsakaninki da Allah, ba ruwanki da kama kama wani, ke da Allah tafi ki nemi Allah gafara ne. An gane ko? Tafi sabuwar Allah sai ki ga yayewa, sai ki ga farin ciki. Wallahi da mun san yadda Allah yake, da mun ga an wani an wani ba. Allah sauƙi ne da shi, Allah kuma zafi ne da shi. Sauƙinsa ga wanda ya bi dokokinsa, zafin Allah ga wanda ya kera shi yamma ne da ka haɗa Allah da kishi da wani. Kuma kullum abin da shi a nuna mana kenan, in za ka roƙi Allah sai ka haɗa da wani, ka roƙi Allah wa antum muqinuna bil ijaba, kan ki tsaye, Allah ina son ka za ka yi min, ina so ka yi min shi. Dan kice bi hurmatu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba laifi ba ne, ke danganta kenan da alfarmar manzon Allah, Allah zai miki. An gane ko? To shine ya ce fa inna Allah ghafurur rahim. Na'am. Wala taqulu
ولا تقولوا لم تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
Wala taqulu, kada ku faɗa, liman tasifu alsinatukum kadba, da abin da muke siffanta da harsunan ku na ƙarya. Yahuda da ce ai wannan Allah haramta, haza halal wa haza haram, kuma da cikin al'amuran da suke farfada na abin da suke buƙata na cewa wannan suke so kaza da wannan kaza. Ma'ida ce ko nake jin? Yawa, cikin suratul ma'ida ne nake jin. Wa haza haramun litabtaru ala allahi kadhiba, suna faɗin wani abu na su ƙirƙiri ƙarya ga Allah. To ai kusa yanzu ana irin wannan, sai ki ga mutum ki je wajen ko wajen duba ko boka ko ki gaya miki abin da kawai ba shi ba, amma haka nan wata kawai ta miƙa ce ita mai wannan ce ita an ce kaza ba zai yi ba kaza, ku kiyaye wannan har abada fa shi dan fa ba zai rabu da ku ba. Kan ku ce sai kun ga shi da ido da ido a jikinki. Kuma yana so gaya muku wallahi dukkanin kai in ka ba Allah ya fi nace bi da Allah. Idan ka yi miki wata wasiƙar jaki wanda kin samu kuɗi abin ilhama ƙarya, sai ki ce ke ruwa da kin san gaibi. Ku nisan sanin gaibin nan akwai haɗari babba a ciki. Ki tsaya matsayinki, Allah shi san matsayinki da darajarki. An gane ko? Ba ya kin siyo kanki girma kin kama shi ba, dole sai an ga wannan girman, akwai haɗari wallahi. Duk masanin da ya girma ya san sani baya kutsa kansa cikin wani abubuwa, za ku yana baya baya kafin ka san Allah za ka iya wannan. A jin abin ya zo ka ce za ka iya wannan ɗin sai kai firawun da sai ka taji bature ka nuna kai ba har ba ne, amma idan ka san Allah za ku gani mutum yana sanin Allah na ƙara tsoro, sai kamar rashin ilimi ne, ba rashin ilimi ba ne, yana fahimtar Allah, yana kiyaye doka Allah. An gane ko? Yana girma yana tsoro. Yanzu da yawa akwai malamai suka bugun ƙasa ne, amma ilimi na ƙaruwa suna barin bugun ƙasa saboda haɗarin da ke cikinta. An gane ko? Wal harbi fi qada'illahi ghayr mumkin. Shi shigi a cikin sanin sirrin Allah ba zai yi ba ga bawansa. Abinda Allah ya sanar kin gani yana yin ilhama, har yanzu kuma akwai ta. Wahayi babu amma akwai ilhama. Kun gane ko? Mu'jiza babu amma akwai karama. Amma kusan duka guda biyu sun bayyana ga bayan Allah, ɓoyewa suka yi ta bayyana su ɗaya ta cikin wani abu. Za ta ga sun faɗa har suna gumi ko goshin su ko jikin su ya canja, to ta fita ne ba dan sun so suka fitar da ita ba. An gane? Da haka sai a bi, ba za ki ce dan Allah sai da ki abin ki faɗa ba laifi ba ne, amma ki tabbata kin yaƙi da shi ɗin, kin karkaɗe shi daga cikin ruwaya da za ki bayar, kin samu gaskiyar al'amari. An gane ko?
نعم.
Innal lazina nan ne ko?
نعم.
Yawa, innal lazina yaftaruna ala allahi kadhiba, haƙiƙa wanda suke ƙirƙirar ƙarya a bisa Ubangiji, la yuflihun, wa'annan ba za su taɓa rabauta ba. Shi ko an ce ba za ka rabauta gurin Allah ba, wani gagarumin abu ne, domin rashin samun rabauta gurin Allah haramta ka ne da nisan taka daga rahamar Allah. Bawa ku bai taɓa so a ce ya samu wannan ba, domin wannan rashin wannan nisantar ga gurin Allah shi yake kawo abubuwa na samun rashin samun Allah. Na'am.
متاع قليل ولهم عذاب أليم.
Mata'un qalilun, ku ji dan jin daɗi dan kaɗan, walahum azabun alim, amma azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare ku. To wannan ya zo a cikin wato bayani da ake faɗa mata'un qalil ɗin nan, jumlatan bayaniyatan fi jawab qawlin man qala, a cikin jawabin wanda yake tambaya kaifa la yuflihuna, ya za a ce ba za su rabata ba, wa hum yamta'una bi ta'am wa sharabi wa nisa, bayan gashi kuma Allah ya ba su abinci mai daɗi suna ci, ga kuma ruwa da kyau suna sha, ga mata suna da su, ga wal amwal, ga dukiyoyi. Fa ajib, sai ka ce anta ansa wa mai wannan tambayar bi anna hadha mata'un qalil, ai wannan da mutum ya ga Allah ya ba shi abinci ko abin sha Ko mata na aure, ko ki samu miji ɗan ɗaya da kyakkyawa mai ɗanɗana miki komai, ko tulin dukiya da ƴaƴa ba wani a wata ruwaya. To ba shi ne ai jin daɗin ba, wani jin daɗin ƙanƙani jiddan, ƙanƙani ne ƙwarai. Fannazar ila ma fil akhirah, idan ya duba a bisa ni'imomin da Allah ya kawo da bayinsa fa a lahira, wanda suke abin tausayi a duniya, amma a lahira Allah ya girmama su, ya ba su abubuwa masu yawa. To wannan kaɗai sun duba su gani. Yace walau azabun alim, bayan wannan jin daɗi ne suka ji ɗan ƙanƙani a duniya, to azaba mai raɗaɗi ta tabbata a wurin Allah. Allah ka tsare mu azabar wuta. Na'am.
وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Ubangiji maɗaukin sarki ya ce wa alal ladzina hadu wa alal ladzina hadu, wa ina kan wa'annan da suke Yahudawa, haramna ma qasasna alaika, da suka haramta wa kansu abin da muka kissanta maka min qabl tun gaba kai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, suka haramta wa kansu shin menene abubuwa da masu daɗi da Allah halatta musu. Yace to wannan wa ma zalamnahum, ba a zalunce su ba a wani halaccin wannan, walakin kanu anfusahum yazlimun, su za kasance suna zalunta kansu, su za kasance suna zalunta kansu, ma'ana ta hanyar ƙirƙiro wa kansu waɗannan abun su ce ai su ba za su ci kaza ba, ai su an haramta musu kaza, an sanya musu kaza, kuma ba da faɗin Allah ba. Malaman su ne zai ƙirƙira musu na wanda suke batar da al'umma da irin su, sai su ce ai kaza haramun ne, haza haramu, haza halal, kamar da muka faɗa a baya. To sai Allah kuma ya sanya musu haramcin wani abin da za ku ji a nan gaba. Na'am.
ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Ghafurur rahim. Summa inna rabbaka, sannan kuma Ubangijinka mai gafara ne, lillazina amilu su, wa'anda suka aikata mummuna abu jahalatin ba da sani ba. Kun gani ko? Allah shi mai haƙiƙa mai gafara ne, mai gafara ne ga waɗanda suka aikata mummuna abu, amma a aiwatar tasu ba da sanin su ba. Sun matabu min ba'd zalika, sannan bayan wayancan abubuwan da suka yi, suka tuba ga Allah bayan wannan, wa aslahu, kuma suka gyara ɗabi'unsu. Ma'ana kina da wani hali mara kyau, ko da haka nake ce Allah sarki bayan Allah al'umma manzo Allah ƴan gata, sai ki ƙara rayuwar ki kaf a lalacewa ko a wani abu mara abu ana ga kamar mutum ne banza komai, ƙarshe sai Allah ya miki wata daraja mai girma ba ki sani ba. Shi yasa a kullum kake ta ganin kan kai ne Allah, kin taso a rayuwa mai kyau da komai, amma zuciyarki fal zargin mutane da wasu sharri, to sai ki mummunan ƙarshe. In kin dawo ta Allah ki tsaya haufin warja, za mu ƙara sa na Allah ko akwai haɗari a gaban mu, iyaz billah, sai Allah ya kiyaye ki. Amma kina ganin ke ta Allah ce, waccan ai kaza, ai da waccan kaza ta dawo, ai waccan auren ta kaza, sai ki samu matsala a rayuwarki. An gane ku? Sai akwai mutanen kirki ba sa zaman yi da mutane, kuma sun mutunci a na mutane. Duk wanda kuka baki aure yi da wani gaba ya san ki mutuniyar banza ce har abada, ko malama ta ce ki ba ta kai girma ba. Ina gaya muku wannan, wanda ki zama ga kidanci sama sama kawai, in an zo da gaskiya za a wuce take ki, ya fi komai daɗi. Amma zaman na ce ake ke na kullum mai kirki ne kasan ki fal sharri, a'a wani Allah wannan ba ya tsari ne kyau ba. Ki zama ta Allah zahiran, ki zama ta Allah baɗinan. To ya ce wa aslahu, sai ya aslahu, sai ya gyara aikin, inna rabbaka min ba'diha lagafurur rahim. Yace haƙiƙa Ubangijinka, Allah yake ga manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Ubangijinka ba lalle mai yawan gafara ne mai jin kai. Allah yana son bawa wanda zo tunin zunubai kuma ya faɗi ce Allah na tuba, Allah ka yafe min, ka tuna zunuban ka keke kaɗai ki ware ɗaki, ki tuna da na yi kaza, na yi kaza, ki fashe da kuka dan zatin Allah. To wallahi azimi ke ce za ki samu darajar ma bai taɓa zo same ta ba. Ina gaya muku Allah daban yake, Allah daban yake. Da aka kakki ji komai duk da shekar ki, in dai kina wata Allah kina ga Alƙur'ani, to ɗauki Allah ya biya miki buƙatar ki, in dai zuciyarki ta gyaru. An gane ko? Haƙuri dai bitan haƙuri da me, da gidan aure, da haƙuri da marayu, da haƙuri da zumunci, da haƙuri da makotaka, duk su suke damu a yanzu. Ai ta haƙuri, kai ta haƙuri, ba kai saka yi kowa kirki ba, amma ki kamanta kar ki da ai miki furci da mara kirki. Wanda ki mutu an ga wancan mai alheri kaza, wancan mai kaza kenan. Dan abu kanin same ki kina da halin kirki, kowa yana bege ki, na son ganin ki. Kun gane ko? Ku zama mutanen kirki, kowa ai so ku yi mu'amala da ku.
Na'am.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
Na'am. Ubangiji maɗaukin sarki ya ce, Inna Ibrahima, wato haƙiƙa Annabi Ibrahim, kana ummatan, an gane ko, ya kasance mafificin alkhairi ne kuma abin yabo ne, shi ne Annabi Ibrahim, shi ne ummatan ɗin. Ƙanitan, ai mai wato mai kiyaye, mai wannan, mai kyautata biyayya ne ga Allah, ma'ana mai biyayya ne ga Allah. An gane ko? Hanifa mai karkata ne wajen gabanin barna, duk wani abu na ba shi ne hanifan, shi ake kira totar addinin Annabi Ibrahim. Hanifa shi ne totar, ma'ana mai bar baya bin hanyar barna, mai guje mata ne. An gane ko? Mai bin Allah ne. Ku ji abin da ke Annabi Ibrahim duk shi ne wannan, duk nasa ne. Da a nan wato abubuwa na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da aka dinga faɗin shi, aka ce wato qanitan hanifan lam yaku minal mushrikina, bai kasance ba daga wa? Daga mushrikai. Annabi Ibrahim shakiran li an umihi, ai shi mai gode wa Allah ne ni'imomin da ya masa. In tabahu, da haka Allah ya zaɓi Annabi Ibrahim, wa hadahu, ishiri Annabi Ibrahim ila siratal mustaqima, izuwa tafarki madaidaici. Annabi Ibrahim shi aka yi waɗannan darajoji, shi aka yi waɗannan girmame-girmame. Da haka Annabi Ibrahim ya samu abubuwa da yawa a cikin annabawa. Na'am. Shakira ko?
وآتيناه
Shakira ni an umihi, yau shine ashe mun fasara ne mustaqima. Na'am.
وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Na'am. To, aka bayyana aka Annabi Ibrahim, wa atainahu fid dunya hasana, sai muka ba shi tun daga cikin duniya yabo kyakkyawa, wa innahu fil akhirati lamina salihin, kuma a can ma lahirai yana cikin managarta. Summa auhayna ilaika, sannan annabi kai ma'aikin sallallahu alaihi muka maka wahayi zuwa gare ka, an tabi millata Ibrahim hanifa, ka ba addinin Annabi Ibrahim totar, wa ma kana min mushrikin. Innahu lamma kana bi, kamar shi wato da ya kasance yau aka masa wahayi ka, wa ma kana min mushrikin, ko nan ne wajen ko yau sai sun auhayna ilaika, sannan muka maka wahayi zuwa gare ka, an tabi millata Ibrahim hanifa, ka ba addinin Annabi Ibrahim, shine mai karkata daga dukkan barin wani abu wanda yake ba daidai ba, kuma totar hanya madaidaiciya. Wa ma kana min mushrikin, Annabi Ibrahim bai kasance daga cikin waɗanda suke tara bautar Allah da wani ba. Innahu wato shine addinin Annabi Ibrahim, aka ce wato an sanya shi tun daga wato wajen haɗuwar aiki, tun daga abin da aka san abin da aka haramta shi da kuma abin da aka sanya su Yahudawa abin da suke haramta wa kansu abubuwa ayyuka. To duk shi Annabi Ibrahim baya bin irin wa'annan. Sai ya zama ce Annabi Ibrahim ya kasance shi wato amma wato shugaba ne na gari wanda aka tara musu wato tsarkaka da alkhairai, wanda ake zama abun koyi ne ga kulle ragib, ga dukkan wani mai kwaɗayi a cikin alkhairi zai yi kwaɗayi da cewa yana cikin addinin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Shi sa Yahudu da Nasara kowa zai ce shi ma akan addinin Annabi Ibrahim yake. Na biyu, wancan na ɗaya kenan. Na biyu, annahu kana qani'an, Annabi Ibrahim ya kasance mai biyayya ne, mudi'an li rabbihi, mai bin ubangijin shi ne, wala nahaya, umarni ne ko abin da aka hana shi. Salisan, na uku, lam yaku min al mushrikina, bai zama da cikin masu shirkanta Allah ba, bi halin min al ahwali, ta kowane irin hali, bal huwa bari'un min al mushriki wa ahlihi, shi wanda wannan ne iwa mushrikai da ahalinsu bara'a. Wa rabi'a, na huɗu, kana shakira li an umi la, Shi ya kasance mai godiya ne ga ni'imar Allah ta'ala madaukakin sarki a gare shi. Sarifan kuma sarfan ni'imar Allah alaihi, mai sarrafa ni'imar Allah ne fi ma yarda Allah, a cikin abin da Allah ya yarda shi. Khamisan, na biyar, istabahu rabbuhu, ubangijin siyasa, ubangijin shi ya zaɓe shi, istafahu li risalatihi, zaɓen da ya ma akan saƙonsa, yake bance shi da khalili. Shi Annabi Ibrahim sai ya zaɓi Ubangiji, wato amma ike karkaɗa Allah da soyayyarsa fiye da komai a cikin ransa. Saboda haka shi ma Allah sai ya karkaɗe, sai Annabi Ibrahim ya karkaɗe kansa daga me? Daga sanya wani Allah banda Allah, babu komai a cikin ransa. Shi ma sai Allah ya sanya shi a khalili, wani ta da ya samu khalilillah, saboda shi ya kun an ce khalili wanda ya fitar da zuciyar shi daga kowa, ya ce Allah kaɗai bari a ransa. Sai Allah ya ce wa shi kuma khalili shi ba da ɗayan Allah. Da ita da annabi ya taɓa cewa ya Ubangiji, ai ka zaɓa na Ibrahim ba daɗai. Yace to ni ba zaɓe ka habibi ba, ai masoyiya ba daɗai. Haka aka gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. To ya ce to gashi nan saniyan sai na takwas, na bakwai ko sabi'an, wa atahu fi dunya hasana, an ba shi a cikin duniya kyakkyawan yabo, shine wayya sana'un husna, kyakkyawan yabo. Domin kin yi tayya sai kin hada da Annabi Ibrahim alaihi salatu duka sallar ki biyar. Haka ne ko ba haka ba ne? In kin idan da tayya ka in zaki salatu Ibrahimi ko sai kin kirawo da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Sannan ka sannan kuma da ambato jamilin mai kyau min jami'i halin adiyan, daga duka wani masu aiki masu biyayya addini wanda yake na ilahiya na Allah wanda yake bisa haɗuwa. Sani na takwas, wa innahu fil akhirati min as-salihin allazina qala Allah ta'ala fihim a'addat li ibadi as-salihin ma la ayna ra'at wa la udhun sami'at wa la khatara ala qalbi bashar. Allahu akbar. Aka ce da aka sa shi cikin salihin sai ya ce to Ubangiji sai ya ce na zaɓe shi kuma ya tsaka shi daga cikin waɗanda ita da dawa bayansa. Allah ka sa muna ciki da ni da ku gaba ɗayan mu. Allah ya sa mu cikin wata salihin da aka ce su ne Allah ya musu wani tanadi, ce ya tanada musu wata ni'ima da wani daraja wanda ido bai taɓa ganin ido irin ta ba, kunne bai taɓa jin ta ba, kai zuciyar wani mutum ɗan adam bai taɓa ɗarsa shi ɗaya zuciyarsa ba. Da haka wata maɗaukaka ce wacce Allah yi mata. Tasiya na tara, ma'a jalalati ƙadarin nabiyyi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tare da daraja girman ƙadarin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa rafa'atun da darajarsa, wa rafa'atun makanatuhu da ɗaukaka darajarsa, amarahu Allah ta'ala. Duk da wannan darajar ta annabi Muhammad, annabi da muke ji da shi, sai da Allah ya umarce shi. Wani umarni Allah ya yi wa manzon Allah? To gashi nan ita sai da umarce shi a ce da shi an yattabi millata Ibrahim hanifa. Kun gani da yabi addinin Annabi Ibrahim wanda ke wanda karkata daga dukkan wani addinai. An gane ko? To wannan shine irin girma da daraja da Allah ya bawa Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Na'am, inna ma ju'ila ko
إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
waɗannan da suke saba al'amarin Ubangiji sun sanya saɓani, sun zaɓi da aka ce su girmama ranar Juma'a. Yahudu sai suka ce su sun zaɓi Asabar ce maimakon Juma'a, sai suka da ta tafi Asabar. Kuma kin kula har yanzu Asabar ba ta da ƙarfin wani ƙarfi a gurin musulmi, tunda duk aka gama kulli na Juma'a duk abu da sa Asabar dai kwancan Juma'a ne, ko ba haka ba ne? Ba ta da adam ata daban haka yake gun musulmi. To shi yasa ba aka ce to ya ce musu suka sanya wato wani suke saɓani a cikin su. Wa inna rabbaka la yahkumu bainahum yawmal qiyamah, haƙiƙa wani da lalle zai hukunci a tsakanin su ranar alƙiyama fi ma kanu fi yaktalifun, a cikin abin da suka kasance suna yin saɓani a kansa. Na'am.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Ubangiji ya ce udu ila sabili rabbika, aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kayi kira zuwa hanyar Ubangijinka Wannan kiran da ake gaya manzon Allah sallallahu alaihi ila dinihi wa huwa al-islam sa'irin nas, aka ce kira mutane zuwa addinin sauran mutane zuwa addinin musulunci, ne yakun du'a'uka bil hikmati, in za ka yi kiransu ikiransu da hikima allati hiya al-qur'an al-karim, shine kare duk wanda za a gaya masa wata hujja akwai abu da ba al-qur'ani babu. Ko wa'azi malami yake ko a wace irin tasha ake yi, in baragada ake yake kawo labarin da ba mai sauraron sa, in dai ba sauraron sa a ci a gudu. Amma duk wanda suka sani ba abun da zai shiga zuciyar musulmi mumini irin alqur'ani ko zancen manzo Allah sallama, ko shine kitabu wa sunna. Kai kira kan kitabu wa sunna zaka samu garaba gurin Allah daren da kau gurin mutane ba ka da mai baka da an ce me zaka ce kaza, ka ce gashi Allah ne ce ya da kace kaza manzon Allah ne ce, ka gama yanke duk wani mai rigima. Amma kace to ai ni ma ni ne an faɗa na zama wani tabin kakanni na da yau ila kakanninka ka tabbata kakanni na kakan gaskiya suka faɗe shi? A'a, a samu hujja mai ƙarfi. Duk wani malami da ya sharhi a littafi akan abu da sharhi, in dai malami da ta kansa ne ko in ce sharhi kaza da ya karanta sharhi ne kan alqur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wani sharhin duniya kan zai in dai ya fitaccen malami ne san me yake, sai dai tatsuniya kai mutane. Ice to ice kai musu alqur'ani wa alqur'ani Hakim shine mai hikima, wa mau'izatul hasana wa hiya mawa'izu wa mawa'izul qur'an shine wato wa'azai na alqur'ani, wa qisasuhu shine kissoshinsa, wa amsaluhu da misalansa. Kun gani in an kawo kissa ta alqur'ani ai daɗi muke ji ko, in kuma an kawo wanda yake cewa misali ne ai muna kwaɗayi ko. Wa targhibihi wa tarhibihi, ka kwaɗaitar da su ka kuma tsoratar da su da alqur'ani. Wa jadilhum billati hiya ahsan, ka yi husuma ma'ana ka yi jayayya su bil makasumati allati hi ahsan wa hiya al-khaliyatu min as-sabab, wato wata ta khaliya mata ke banta min as-sabbi, ba kai dan kuma ka yi kaza ba, kai dan kaza kaza kai kaza, a'a. Wa shatami da dai shi ne duk dai kamar zagi ne da kuma magana baka, wa ta'rid bi su da bujiro mutum da mummunan abu. Dan mutum ya ɗauka ilimi ko ga dinga masa tsaka kana hamza kana wata magana ta banza ba ita bace. Ana taɓa mutum mutuƙar ya taɓa doron shari'a. Duk mai so ya ga fushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ya taɓa Allah. In na taɓa Allah to babu haƙuri ba. Mu ku a yanzu a taɓa manzon Allah sai da ƙarfin ya ƙare. Kana taɓa manzon Allah muna taɓa ka. Ko waye kai, duk matsayinka, duk darajarka, duk girmanki. Darajar ki ɗaya so yake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi muka sani kuma akan so sa muke so Allah ya karɓi rayukan mu. Wannan shine hujja mai kyau. To shine ya ce yayi, aka ce yayi kira da ita wace ce lillati ya san ko shine wace zai bara ba to nan. Fa ina zalika, wannan ita ce wato a kira wanda zai karbu, wanda shine husuma da aka yi musu. Mutum ya zo ka abu zai ba zo kai dan me za ku kai kaza? Yace qala Allah subhanahu wa ta'ala fi suratul karima inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Dan me kuka ba kan ne? Kace Allah ne faɗa. A kin zo wance dan me yasa ki ta ce ta sallah aqimu salat tarfin nahar kaza da kaza, sai ka kawo da ka shi ai hujja shi da kai husuma ba ka yi mujadala da mutum da dokar Allah kuma a cikin nutsuwa. Duk mutumin da ake gaya masa gyara a nutsu zai ɗauka. Tumbura in ya saka ta faɗa masa Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shikenan an wuce gurin. An gane ko? Sai ga arabu an rabu daga duniya lafiya, amma ka ɗauko abin da ba a san shi cikin mutane ba, ka ƙi zuwa ka zo ka faɗa, dole ka samu tuhuma da rashin fahimta. Amma da ka ce ai na faɗa, mai ayyaka sani, ku duba cikin suratul Nahl, Allah ne ya ce ulu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana, sai ta ɗauko aya ta nawa 125, shikenan. In an matsa ko ba fa aka ja da ke ba, aka ja da Allah. Kuma shi ne mai saboda kansa ko shi ya alƙawarin ce zai kare addinin sa walau kariyal kafirun. Yawwa, to haka yake. To sai ce bai mutu ya wuri inna rabbaka huwa a'lamu, haƙiƙa Ubangijinka shine mafi sani liman dalla an sabili, da wanda yake cewa ya bata ya bar hanya. Ita Ubangijinka ya san wannan, ya san wanda idan ya bata ya bar hanya ya san min nasu daga mutane, wa huwa a'lamu bil mutadin, kuma Allah shine ya san shiryayye. Duk inda ka ƙoƙarin ka Allah shi ya san shiryayye, amma ana son alama ta nuna. Mu alamar mu da shirye mutum mai ɗaukan azumin watan Ramadana ba kya wasa da shi, kina sallah kan mun salawat an gama, kina sada zumunci, ba kya yin fita ta tabarruci, kina mutunta kanki. Mu ai mun gama gani ta gari ko ba gaskiya ba, abin da ya buya ke da Allah ne wannan zahiri ake aiki da shi. Na'am malama, ja aya ta gaba.
فإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
Na'am. Ubangiji madaukin sarki ya ce, to a wannan kuma ta sauka ne a san da aka kashe Sayyidina Hamza. Wani faɗa ce a'a an kashe musu mutane ne, duk dai shi ne na Uhudu, shi ne nan manzan Allah ya ɓaci. To ya ce za sai suka ce za su ɗauki fansa fiye da abin da aka yi musu. Kun san Allah subhanahu wa ta'ala shi kuma yana da wani abu nasa na girma da darajarsa. Ubangiji yanda ana aka ce Sayyidina Hamza, Sayyidina Hamza kusa da yake a babban annabi ne, amma abokin sharuwa ne tare, kuma sun cuɗanya sun shaƙu. Ga jini ɗaya, ga an sha nono ɗaya, ya zo karɓi Islama, kuma ya cikin jarumin mazaje. Aka yi mata taron kisan gilla, aka haya, aka yi train ɗin mai kashe shi da komai. Kun ga da ita Hindi da ta aka kisa da shi washin da ya sa yi. Saboda Ubangiji waɗannan kalma da aka wallahi mun ji tsoron Allah. Ku dubi yadda annabi yake saka kisa gare ku da kyau. Ku dubi da matsayin annabi. Amma cewa in za su ɗauki ran ko mutum 10 ne ba da ko ninka za su a kan sai da Hamza. Sai Allah ya ce idan ba za ku haƙura ku ɗaura ku ɗaya aka ɗauka muku ɗauki ɗaya. Manzon Allah fa kenan. Sakamakon kuma kun ga Wahashi sai da ike ta cikin sai da Hamza ya ɗauko hanta sai tattauna ici. Ita kuma ta sa ta farka, ita ta farka ka ita wannan Hindatu ta farka ta tattauna. Shi kuma shi mai kashe shi zo ya farka ba cikin. Amma saboda wannan kalmar dan haka mu duk wanzu Allah ku duk tsoron Allah, Allah ba tsoron shi fa Allah ba wanda yake saba da shi. Kun ga kan ku za ku ce tun da kashe kashe shi kuma Allah ya wannan mai zai gashi masoyin manzo Allah dan babban manzo Allah me ake so zai samu gare su mummunan ko kuma washe zama dan aljanna, inda ta zama yan aljanna. Shi Wahashi da ya zo ya daga ba annabi ya ce da Allah ya koma wurin musulunci saboda kada idan ya gashi tuna wani abu kuma ko samun laifi wurin Allah. Sai ya ce to shi ne kuma wurin ta yi musulunci kuma da kyau yake musulunci dan da aka kawo sai da mata da kaza za a kashe shi. Aka iya ta fito ya karya annabta, shi ya jagoranci ce ku bari har da ya bakanta musulmi kada ta musulmi, shi ya datse shi. To shi yasa duk wani sanin ki da wata matsayin ki wurin Allah da wani in kin kula yanda ake yi wa annabawa sai da tsoro. Babu wanda Allah yake girgiza ta ba ku ahalin lahi ahalin bala'i, duk wanda Allah gwargwadon matsayin tukun Allah gwargwadon samun matsalar ta rayuwa. Kan ki ga samu wani mutum kina sallah kina ko na ga kar ki damu, akwai abin da Allah ya fita da zai baki wallahi.
Allah mana.
Wallahi in kuka haƙuri akwai abin da Allah ya ajiye muku. Ga kina gani ke kamar wai yau ciwo, yau wata matsalar, sai ki da ƙyar zaki ba kanki asiri ba ka so a gane. Allah ne yake miki haka, yake miki haka, yake miki haka, ina ta san ta ƙaro ta ƙara matso mata. Sai ki mutu a ce ashe haka wata kawai matsayi ban sani ba, ashe haka wata matsayin ta yake. To ku ta haƙuri, kun ji ko? In an yi haƙuri za a gani. Shine ce wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi. Idan za ku yi uquba to ku yi uqubar da gwargwadon abin da aka yi uquba da shi. To bayan Allah ya gaya annabi haka, annabi sallallahu alaihi wasallam to idan haka sai ce a fa sama an fasa, sai ce wala in sabartum, kuma wallahi da za ku yi haƙuri dawa khairul lisabirin. To wannan ba lalle wannan haƙurin shi yafi alkhairi ga masu haƙuri. An gane ko? Shi yafi, wato wannan barin da su yi shi zai shi dama wai shi ne yafi alkhairi a gare su fiye da a ce alama azaba da azaba. To wannan haƙurin da suka yi, annabi sai ya ce kin ja gurin? Wasbir wasbir wa ma ƙarshe Allah ce annabi ka yi haƙuri.
Wasu ma sai
Kun ga sa abin ya taɓa annabi, Allah da kansa ya ba annabi haƙuri. Ku ji gata wa aka yi wa haka? Yace wa ma sabaraka, na san wannan haƙurin naka da kai ba ka yi shi dan komai ba illa billah, sai dan Allah. Allahu akbar, sai dan Allah kai haƙurin nan. To wala tazan, kar kai wala tazan alaihim, kar kai bakin ciki da abin da suka yi maka. Dan an shirya da kuntata wa annabi, aka shi wannan kisan, aka karya man ƙarfin rundunarsa. Wala taku fi dhiqin, kada ka kasance cikin kunci. Ku ji dan gata lallashin sa ake, kan kasance cikin kunci. Mimma yamkurun, daga abin da suka shirya maka na makircin jin Allah maka kashe sai ba, kar ka kasance cikin kunci, kai haƙuri.
Annabi ba uwa, ba uba, ba wa, ba ƙani, ƴaƴan ma babu, sun ƙare. Na ɗaya bari sai ta faɗi ba. Wani annabi ya samu ibtila'i. Haka nan za a banki mumina, haka nan za a banki kawai. A'a, a yi haƙuri, ku yi haƙuri. In muka yi haƙuri za mu ga ranar haƙurin zai zo insha Allah. Rabbi a za a yi ƙarshe, karatu ya zo ƙarshe to.
إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
صدق الله العظيم. Karatu ko ya ƙare, sai baɗi, sai mai rai, sai mai yawan rai. Ubangiji maɗauki sarki ya ce inna Allah, a yi haƙuri, inna Allah, haƙiƙa Ubangiji, ma'allazina taqaw, iya tare da wanda suka yi haƙuri, ma'ana suka kiyaye shirka da saɓo, suka ji tsoron Allah kan yin ne shirka da saɓo, suka ji tsoron Allah kan ƙarya, akan zalunci, akan rashin haƙuri, akan tarwatsa zumunci da komansu. Waɗannan kina tare da Allah. Wallazina hum muhsinun, waɗannan su ne ababen kyautatawa. Al-muhsinuna ne shi ne al-muhsinuna bi khabar ta'ala rasulihi wal mu'minina. Wannan labarin Allah yana faɗa ne akan manzansa Muhammad Rasulullah da mu'mine, annahu azza wa jalla, hakika shi wani da ba ɗauka bi nasarihi, taimakon sa gare ke mu'mina, wa ta'yidihi, zai kuma karfafe ki, wa ma'unatihi, da taimakonsa, wa tawfiqihi, da dacewa Allah, ma allazina taqaw shirk, da kusa da tare da wasu kin shirka wal ma'asi da saba Allah, falam yatruku fara'ida dini, amma ba sa barin duk wani abu da Allah ya wajabta musu na addini, walam yaghshu, ba sa algus wa maharimihi, ba sa yin algus a cikin abin da Allah ya haramta musu, dan fake ce to ai ni ba za ta haram bace, su wabce ta. Walladina hum musununa fi da'ati rabbihim, wa'in suke da kuma wa'in suke kyautatawa cikin bin ubangijinsu, ikhlasan fi niyyat, komai za su yi shi da kyakkyawan niyya, ba dan riya ba, ko dan a ce su ne, ko dan a ce ga sa'a, wal asal da kyakkyawan nufi, wa ada'an ala nahawu ma shar Allah, suna ba da abin da ya zo da shar'ar Allah, wa bayna rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, da abin da yake tsakanin su da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Allah kai mana rahama, Allah kai mana gafara, Allah ka tsare mu daga abin ki, Allah ka yaye mana. Sai kira ɗaya zan yi ga iyaye, dan girman Allah, dan girman Allah, a kula tarbiyyar yara. Yanzu abin da ya faru a jiya tsakanin Kabara da Sauran Ɗinki ya dace? Yara su zo farfasa mana motoci, babbasa motoci, ba abin da aka yi musu. Yanzu ko me aka yi musu, mai mota ta yi musu a titi. Ina mata, ina za mu kai motoci cikin ɗaki? Suka duk suka farfasa da gilasai da abubuwa suka yi tawa, sun sara, sun sara, Allah ya sa ba ko da tsaye, Allah bai sa ta yi ba, Allah ya kiyaye. Sai dai rigunan da aka yaga na mota. To wannan abu, kun ga abin iyayen yara da kula wurin nan, wanda aka yi kula wurin tsakanin da wannan Kabara da Rasuwar Ɗinki, na ina wannan ɗinta muna to hanji mu da muka ji an ce duk wa'annan haka kawai suka shigo. Dan Allah ya irin wannan, to wa'annan yara Allah ya shirye su, Allah ya gyara mana su. In Allah ya yarda ba su ƙara wani abu ta ta'addanci ba, alfarman Alƙur'ani. To muna kira da hukuma, irin wa'annan abu a dinga sa ido. Dole a sanya hukuma ta dinga gyara halayen yara, ko kuma iyaye ku taimaka, domin hukuma ba ta iya ta kaɗai ba, sai da sa hannun iyaye. Dan Allah dan Annabi. Na tambaya ce wa yake sa Allah ce wani daga cikin taɓa yin harkar suka bari, in ce wala ba mai sa ba, kawai ra'ayi ake yare a ji a yi wani barna. Mun ga ai ba daɗi. Har da motar marayu da aka mutu aka bari, har yanzu da kwakwatsa musu ita. Kun ga ai duk ba daɗi. Ana sallah ba 27 ba, dare 27, kowa ya neman rahamar Allah, kowa na kuka, ai ba daɗi. Allah ya takaita. Duk Ubangiji madaukakin sarki Allah subhanahu wata'ala ya ta mu. Allah madaukakin sarki ya wa'annan dukkanin wa'anda suka ɗauki na wannan karatu tun daga farawa mu da ake sawa gidan Sharuku Siyaku ne ba da guri ake muka da nan. Allah ya ji kansa, Allah ya kula mana da ƴaƴansa. Malam Faruku ne guri ake, Allah ya saka mana alheri, Allah ya ji kansa. Duk wanda suka ba mu gura suka gina makarantun birni da ƙauye, Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya saka musu alkhairi. Akwai jigo da suke zuwa daga wannan Kabo, Malam Ibrahim, Allah ya yi wa ɗansa rasuwa, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Su kuma malaman makaranta Allah ya kamu da su gaba ɗaya alada da mu samu zuwa ba. Dukkanin ku inda aka ɗauka tun daga farko, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Wanda kuma suka ta a hidima da sun faɗa da suna mutu da malamanmu da mata baki da mahaifanta da dukkanin malamanmu ga suna, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka jama'a, Allah ya muku albarka. Allah mai da kowa gida. Gidajen TV ga sunan tun da kan Rama, Mataciya, White Blood ko da Shawars TV ga sunan dai na waɗanda gurare da kuma ita wacce da take ɗauka su ɗauki nauyi sa mana har da gamawa. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya. Subhanallah, Allah ya ci kanshi, Allah ya gafarta masa, Allah ya ci kanshi, Allah ya gafarta masa. Wanda suka ɗauka nauyi da ake ce mata Mahasar, ita ba su sa wato Allah ya saka da rahama su sa Abuja, duk Allah ya biya kowa suka ɗauki nauyi da wanda suke zuwa su ɗauka da irin su wata shi a sauransu duk gasu nan dai wanda suka zo gurin da yan jarida mata da maza, Allah ya muku albarka, Allah ya biya ku abin da kuke nema, abin da ya gagare ku a rayuwa Allah ya muku. Duk wanda ya zo gurin da wata manufar neman alkhairi, mun yi dan Qur'ani, Allah ya mana gaba ɗaya. Shawushan makaranta Allah ya muku, aminai da waɗanda suka zo da ƴan uwa da mai gida na nasu ta kansa daban, da mahaifa da malamai, to duk Allah ya ji, Allah ya biya su. To mana assalamu alaikum wa rahmatullah. Za mu cike sai addu'o'in ko ne.
Kare ki da lafiya. Allah ya ji kan mahaifa, ƴaƴayenki Allah ya musu albarka. Allah ya ba mu masu wato gadon ki ya sai da uwa da uba baki ɗaya. Ya sai da sai addu'o'i da bakinki mai albarka, muna so ki wa mahaifanki addu'a.
Allah ya ji kan baba, Allah ya ji kan gogo, Allah ya ji kan mamma, Allah ya ji kan magabatansu, Allah ya ji kan baban kasuwa, Allah ya ji kan baba Alhaji, Allah ya ji kan Malam Abubakar, Malam Bako da matansu dukkaninsu da muka rasa, da manyan iya wannan ƴan uwan mahaifina su tara ɗin nan shi na goma duk Allah ya musu rahama ga baki ɗayansu, Allah ya kai rahama kabarinsu.
Ya sai da sai majabaki da mahaifanta a yi musu addu'a da bakinki mai albarka.
To Malama Aisha Abubakar, uwar gida kotu, Allah ya miki albarka da zuriyarki, Allah ya ji kan mahaifanta, Allah ya gafarta musu, Allah ya kai rahama kabarinsu. Mijinta Allah ya biya masa bukatunsa, ya ji kan mahaifansa, ya ji kan su Hajiya duk gaba ɗayansu da abokiyar zama mahaifiyarsa.
To ya sai da sai malam akara makalla, ana so ki masa addu'a da bakinki mai albarka, Allah ya ƙara mai lafiya da iyalinsa.
To sai malam nawa wanda yake a raye, Allah wani ƙara man lafiya, Allah ya ji kan mahaifansa, Allah ya gyara masa gidansa, Allah ya biya buƙatar zuri'arsa, duk abin da yake tsoro duniya lahira Allah ka tsare masa, abin da yake nema duniya lahira Allah ya bashi. Ko waɗanda suke a raye tun da ya kan malama Umma, malama da malama Zana Jami, malama ga sunan da malama duka wannan masu baƙin kan amma ba cikin su fari ne, to duk ga su ne na farko, sai ko masu bi musu baya masu ruwa akuya akuya, to amma ba a to duk gaba ɗayan su ga su nan. Duk wacce gani a nan malama ce ne wa'annan kawo da to mai riƙon makaranta mai zaman kanta ce, mai tunan ɗalibai ce, mai cin kuɗin Laraba ko to Allah ya musu albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya riko da hannunku, Allah ya ninka muku, ya ninka muku sani fiye da wanda ya bani dan martaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To Allah ya amsa. Ya sai da sai shawushanki da ƴaƴayensu su ma ki musu addu'a da bakinki mai albarka.
Tun da ya kan Khadija har zuwa Hajiya Khadija zuwa kansu malama Asabe da shauransu duk ga su nan warayayyin gaba ɗaya ga su nan, su ma ina hango su, su ma da ta su shiga ga can wai ga da su malama Jimai duk ga su nan dai a tsaye su ta kallon su Asabe duk gaba ɗayan su ga su yanayin su. Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara muku ilimi, Allah ya ƙara muku daraja. Mai miji Allah ya ƙara mata mawanci, wacce ba ta da miji Allah ya jikan mijinta. Masha Allah, dan ba su da ƙara aure.
Ya sai da sai Alhaji Jibril Mai Faki da Sharif Isiyaka da Malam Alhaji Muntari Dangana da Sani Buhari Daura. Ya sai da musu addu'a da bakinki mai albarka.
Ubangiji Allah maɗauki sarki ka ji kan Alhaji Jibril Mai Kwaki, Allah ka ji kan Hajiya Kubra, Allah ka ji kan Ibrahim ɗinsu, Allah ka ji kan Alhaji Sani Bahar Daura, Allah ka ji kan Alhaji Sharif Isiyaku, Allah ka ji kan ƴaƴansa da ya rasa da Audu da makamanta ya rasa a gidan duka, Allah ka yi musu rama duk wanda suka zaɓe mu Suka yi wani Amurka suka mutu, Allah ya ji kansu. Wanda taɓa kyautata mana, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Da abin da duk suka yi a gurin su aka mula, Allah ka ji kansu, ka musu rahama, Allah ya gafarta musu. Ƴaƴansu kuma rayayyu, Allah ya musu albarka, Allah ya kula da su.
To Allah ya amsa ya sai da Allah ya saka da alkhairi. Sai 'ya'yanki wa'inda za mu kira ƙannanmu da kuma 'ya'yan malamanki da 'ya'yan shahushai ya sai da muna so ki musu addu'a da bakin ki mai albarka.
Waya ƴan gidana da Allah ya ara mun, to Allah ya musu albarka. Kuma ƴaƴana ɗalibai, Allah ya muku albarka, Allah ya musu albarka gaba ɗaya, mazansu da mata. Masu aure Allah ya ba da zaman lafiya, waɗanda ba miji Allah ya ba su mazaje na gari, mazan suna da aure Allah ya ba su zaman lafiya da mata, wanda ba su aure Allah ya ba su mataye na gari, Allah ya musu albarka. Ko na haɗa ku gaba ɗaya, na shafa kai kuma yawwa.
To Allah ya amsa ya sai da sai sauran masu zuwa tafsiri wa'inda muka yi zaman nan da su tsawon wa'innan kwanaki, muna so ki musu addu'a da bakin ki mai albarka.
To Ubangiji Allah ya musu albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Akwai aminai na, ko kun sa su a can ƙasa? To masha Allah. To duk ɗan zo suka sha muka sha zama da su, Allah ya muku albarka, Allah ya amsa abin da muka yi.
Allah ya amsa ya sai da sai yan uwanki da iyalansu su ma a musu addu'a da bakin ki mai albarka.
To ƙungiyar su Mamadu da sauransu su ya a fara da dukkaninsu gaba ɗaya su yau, Allah ya muku albarka, Allah ya biya muku bukatunku, ƴaƴanku gaba ɗaya Allah ya kula, zumuncin mu Allah ta ƙulla shi, su yaye Mero, su yaye Bilki da sauransu duka gaba ɗaya, maza da mata, yan wa ya haƙuri, yan wannan ne da yawa, ba zan iya kama sunaye ba. Gida dai gida gida na dai 10 gaba ɗaya na iyayen nan namu, tun da kan baba zuwa tun da kan baba da ma zuwa abin da ya ƙasa, maza da mata Allah kai rama kabarinsu, iyalinsu Allah ya kula da su.
Allah ya amsa ya sai da sai a aminanki da maƙota a yi musu addu'a da bakin ki mai albarka.
To aminai na Allah ya muku albarka. Akwai su Hajiya Umma, su Hajiya Binta Sarkin Mukutar, su Hajiya Aisha Koranga, su Hajiya Umma Naniya suna can. Kai ga su kan jiya faɗa manta wata. Aminan duk ga su nan gabaki ɗaya manya manya, ba zan iya kama sunayensu ba. Allah ya Ubangiji ya biya musu bukatun su, ya ji kai iyayensu, ƴaƴansu kuma Allah ya musu albarka. Maƙota na kuma ga su nan, su gwargwa, su zuwa ya da shauransu, su Binta, su gidan Tanko, duk gaba ɗaya zuwa faɗan mutu, duk gaba ɗaya maza da mata Allah ya biya musu bukatunsu, Allah ya biya musu bukatunsu. Sajiya Barka ita tudu ma uku take ci, ga ɗaukan littattafai ga kuma wannan.
Allah ya biya. To Allah ya saka da alkhairi. Ya sai da sai 'yan jaridu.
Sannu.
'Yan jaridu ya sai da.
Yan jarida.
Allah ya taimake ki.
Yan jarida, dan Allah ba ta ƙarasa addu'a nan. Su ma suna buƙata da hizba.
To ɗan hizban wanda suke mana aiki a koda yaushe, Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya ji kan iyayensu, Allah ya ji kan ya jagora ɗan Lami, Allah ya ji kan Alhaji Uba, Allah ya ji kan Ladidi. Sannan wayannan yan jarida namu na amana gaba ɗaya, ga kuna daki daki gaba ɗayan ku, Allah ya muku albarka. Allah inda mata Allah ya ba ku zama lafiya su, in babu Allah ya ba ku mata nagari masu haƙuri, masu ƙorafin kai ce fa ne ba. Yaya Allah ya ba ku tsarkaka sana'o'in ku, Allah ya ɗore muku da su, Allah ya sa ku zama tana kuma kuke da guraren kuma yake zuwa. Akwai jagora ta take tura bin wannan take suna Zainab, ita ma Allah mai agogo da sauransu. Gashi abban matashiya da ya Rahama Rediyo dan da gaba ɗayan ku ba sai Rediyo Kano ko sun zo ba dai, gashi na ga jarida to da Rediyo Kano yau na wajen wannan Nuhu guda ji, shi ma Allah ya saka mana alkhairi. Duk ga su nan dai ina muku dai godiya da manya-manyan malaman mu dai da aka wanda su duk gaba ɗaya, ko akwai sun dai an haɗe. To an gama?
Sai
Ku haɗe dan mu gama.
A haɗe ai.
Allah ya taimake ki sai wayanda
Wayanda suka ɗau nauyi.
Bai su ne.
Na ruwa.
Sai masu ɗaukar nauyi wai a kafafen.
Sai wayanda nauyi.
To wanda suka ɗauki nauyin nan dai kusan da mun wanda suka fice guda biyu ne. Akwai Hajiya Bin Sarkin Mukhtar, akwai Baba Dele. To wa'annan Allah ya saka musu nan, sun yi ƙoƙari sosai, sun ɗauka an ta sawa har zuwa nan. Shi Baba Dele ya ɗauki a Kano State, shi ya aka dinga sa nasa kenan Mahassan Rediyo Mahassan. Sannan a Abuja Rahama Rediyo Hajiya Bin Sarkin Mukhtar ta ɗauki nauyin wannan. Da haka Allah ya saka alheri. Baɗi kuna so ku zuciya ku ɗau nauyi kuma da kanku. Tun daga farko haka sai a dinga ba na son kuma sa hutu. Baɗi a yadda za a ɗauka mana gaba ɗaya ana sa hutu hutun karatu.
Na gaya muku kuna ci na ko ba zai ji an ɗauki rai ba na buƙata ba na roƙa na roƙa Allah sha mu dace. Rabbana taqabbal minna innaka antas. To an gama sai kuma cike da addu'a. Da a haɗe gaba. Bismillahir Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. صدق الله لمولانا العظيم بلغ رسول المصطفى الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن والبسنا بخلعة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارحم جميع أمة بحق القرآن. يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، وثبتنا وسجل موازيننا وحقق إيماننا وارفع درجاتنا وتقبل صلاتنا وغفر خطيئاتنا وأسألك الأولى من الجنة. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل اسم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا عبيدك بنو إمائك بكل اسم ولك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك. أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا وقائدنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم ودارك دار السلام مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. Allah ya gafarta mana, Allah ya ji kan malamanmu da muka rasa tun da ya kan malama ma su malama na fi yar madan Hajiya Atine, su malama Kubura da shauransu, wanda Hajiya Maryam da shawushan makarantarmu, Allah zai da rama gare su, da su malama Bara da su malama Jummai, duk wanda muka rasa da kwanan nan duka ba su malama Rukayya, Allah kai rama kabarin su, Allah ya sada su da rahama, Allah ya sa abin da muka muna tare, Allah ya gafarta mana. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa rashida. Allah shi karɓa duk wanda ba su da wasu, Allah shi karba, Allah ya amsa mu, Allah ya amsa.
Ya kamata dai ka ɗauki haba fatiha.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Wannan shine ranar da aka rufe hatama
ta 27.
To me za a iya bayyana?
To farko dai sai da mu ce alhamdulillah ala kulli halin. Mun gode Ubangiji da ibanu mana rana yau na sauka na karatunmu na zama na 27. A sauka kuma shine za mu sauka na hudun mun yanzu mun tsaya a cikin suratul Nahl insha Allah da bin da muke sa rai na shekara 3 gaba za mu sauka.
Yau shekara nawa ana yin wannan karatu?
Shekaran mu ɗaya ɗaya 27.
Daga lokacin da aka fara zuwa yanzu akalla kun yi sauka nawa?
Sauka uku muke, wannan ce ta huɗu za mu yi ta. Da duk shekara 8 muke sauka, mun shekara 8 8 3, kuma yanzu mun shekara 3 da wannan.
Wannan cibiya an kira ta da ta matan aure.
Na'am.
Kuma matan aure an san su ne masu ba da tarbiyya.
Gaskiya ne.
Ga rayuwa da ake ciki, shin menene saƙon ki musamman ga matan aure duba da yanayin tarbiyya da ake ta matsalar tarbiyya da ake fama da ita?
To saƙo na farko, uwa ta fara zama mai tsoron Allah, mai gaskiya da amana, sannan ta ƙoƙarin ɗora 'ya'yanta akai, kuma ta kula da a wannan zamani in an gaɗa da baƙon abu a bincika ina ya samu. Kuma lallai ne iyaye su ma maza su ƙara taimakawa iyaye mata da su wajen kula da tsarin tarbiyyar yaran, da cewar a san waye ne abokin ɗanka. Su kuma iyayen su dinga ƙoƙarin cewar bincike ina 'ya'yan suke tafiya, suke shiga, suke fita, saboda irin wani aka haɗarurruka masu yawa, irin wannan shi ke sa a ce wai har cikin dare ta je ta adi ba a sani ba. In ga dole a tarbiyya uwa mace jigo riƙe, amma uba shi ya lema tarbiyya, domin idan uba ka samu uba nagari ya rufe, aka samu uwa nagartacciya, al'umma ta gama yin kyau.
Gashi an shigo shekara da aka sami sabon sauyi na shugabanci. Wani jan hankali zaki ga su sababbin shugabannin da suka shigo?
To, shan hankali zan yi a gaskiya shi ne farko su dai su riƙe Allah, su ji tsoron Allah, su ƙara aikin su da tsoron Allah, kar su damu da ruɗin jama'a. Na san dole an ta yin dai gaskiya da ƙarya wajen alƙawura wajen hawa, to a tsaya a duba menene men ɗin abin da mutum ya mutane suke buƙata. Gina ɗan adam ya fi gina komai. Su kula, muna da matasa masu hazaƙa, masu ƙoƙari, amma talauci da rashin samun jagorancin wasu tsayayyu ya kawo lalacewa matasa. Amma in aka tsaya aka ɗora daga inda na baya suka yi, za a yi nasara Allah da. Daga inda baya suka tsaya a duba abin da aka yi nagari, su ma su ƙara nasu nagari. Kar a ce a'a wani abu ya nagari, wani ya hau ya ɓata abu ne nagari. Amma in ya ga abu na gyara, ya tsaya ya gyara, domin ranar alkiyama shi Allah zai tambaya idan ya ga wani abu na gyara da ya sani ya bar shi na al'umma, na cutuwar al'umma bai gyara ba. Amma abu mai kyau ne, kada abu son zuciya ko da a gyara wani zuciya a yi barna a ciki. Wannan abu shine yake ba shugabannin shawara, kada kai tsaye.
Wani kira zaki ga al'umma wajen ganin sun ci gaba da ɗabbaka ayyukan alkhairi da suka koya a wannan wata?
To alhamdulillahi, watan Ramadana makoyi alkhairi ne, yana koya juriya, yana koya kyauta, yana koya haƙuri, yana koya ibada. To ina so mu jama'a dan Allah da annabi mu dore akan haka, kuma mu dore da koya mata kunya da kawaici da haƙuri da gidan aure, tunda mazan yanzu wasu ba yanda za su, in mata ba za su haɗin kai ba sai abin ya lalace. Kai kuma namiji ka ji tsoron Allah, in mata ba ka haɗin kai da amana, kai ma ka tausaya mata, sai rayuwa ta yi kyau kuma yi daɗi.
Malama, wani jan hankali zaki ga 'yan mata a wannan zamani?
'Yan mata su tsoron Allah, su mutunta kansu, su rabu da ƙarerayin samari na waya, wannan ice icen ko da ya can ko kalli can, wulaƙanta kanta za ta yi, ta tsaya ta mai da kanta nutsu ta mace ta gari, domin ya mace daraja ce ta da kima. In ta kame za su samu alkhairai masu yawa a rayuwarsu, su san mai auren su dan Allah, su rabu da mai auren su da wasannin banza, babu aure a wannan. Duk wanda ya bata miki rayuwa, to ko kin aure shi, shi ma ƴaƴa zai fi za bata taki rayuwa, kin an samu matsala kenan.
Wace sura kika fi jin daɗin karantawa in kina tafsiri a cikin wannan wata?
Kowace sura ta min daɗi, amma na taɓa gaya muku bara na ce an suratu Yusuf ta min daɗi, wannan karan ma ta yi mu daɗi, so kisoyin ta yana faranta mu rai a cikin su, inda yake tafiya na sha'anin Allah da al'amarin Allah, da irin wani abu da za a gani farko tausayi da irin ɗan ubanci da aka nuna Annabi Yusuf, aka ce zama ɗaukaka ya zama musu abin alfahari gare su, har suka faɗi suka sujada a gare shi. Wani abin ne min daɗi zuwa nan sura gaskiya.
Wane darasi surar take koya wa al'umma?
Tana koya farko haƙuri, da kuma tana koyarwa da mutane yadda ake mulki da gaskiya, kuma tana koya tauhidi a cikin ta, sannan kuma tana koya cewa idan aka yi maka kaza muka haɗiye fushin da aka yi ba, kai alheri sai ga alheri a gaba.
Masha Allah.
To na gode. To amin amin.